Da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu fito ku sai da tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina, mai ban iko zana zana, dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara, domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura, a tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa, kunna mu fito ku sai da tashar don mu karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane yaya tafiyar take ciki ne.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin wannan rayuwa, shiri da yake tattaunawa akan matsalolin rayuwa dan ganin an gudu tare an tsira tare, kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke maraba. Shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayin rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ba mu shugabanni na gari. Ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ƙara mana soyayya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajarsa duniya da lahira. Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Asma'un Kano da Jigawa kai tsaye, inda za mu ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa. Kuma kamar yadda aka sani a shirye-shiryen da suka gabata, har yanzu muna magana ne akan yanayi da aka tsinci kai na rayuwa, yanayin canjin wannan kuɗi da ake ta ciki, kuma da irin abubuwan da suke ta faruwa na wasu al'umma da suke assasa abubuwan, kuma waɗanda suke in sauƙin ya samu ma kuma ba sa yadda sauƙin ya samu, suna ƙara saka al'umma a cikin wata musiba, wanda muka tattauna muka ta ba da shawarwari tunda abin ya riga ya zo, to ya kamata al'umma su karɓa, sannan su nemi kuma yanayin yadda ya kamata a ce sun kula sun kuma yi amfani da abin tunda dai abin yana nan. Haka muka yi ta ba da shawarwari iri daban-daban, wanda idan ba zan manta ba a makon da ya gabata ma mun karɓi bakuncin kwamaran shi kansa, wato architect Bello Basi, wanda ya shigo cikin wannan shiri ya ba da gudunmawa ga mutanen karkara da ma na birni da kuma al'umma da ya kamata a ce su kula wajen yadda za su yi su ginu su rayu a wannan tsari da ake ciki. To, daga baya kuma muka shiga ka'in da na'in fagen wato wasu al'umma tsirarra ko in ce irin ɗaiɗaiku da suke cinikin kuɗin shi kansa, wanda alhamdulillah mun ga mutanen da aka kama akan wannan cinikin kuɗi da suke yi da kuma irin yanayin yadda abubuwan yake faruwa, wanda Malam Nura Sale Jajaye ranar Alhamis ya shigo ya gaya mana irin yadda riba take da irin abubuwan da suke ruguza, ita kaɗai za ta iya ruguza duniya.
To kuma yanzu ana ta irin wannan cinikayya wadda mun sani cewa bayan wannan canji, wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara rusa mu. Mutum ne zai zo, kamar yadda jiya wani yake gaya min cewa ya je wani gari shi ma akan yana neman kuɗin, saboda mutanen sun ce sai cash za a ba su kuɗi naira miliyan 2, aka ce ba da 2,200,000. To abubuwan dai ga sunan dai marasa daɗi, wanda a yau insha Allah masu sauraro za mu ci gaba da tunatar da junanmu ta ɓangaren abin da ya shafi addinin musulunci, inda muna tare da manya-manyan malamanmu. Jima kaɗan insha Allah za ku ji mu da su. A hannu guda kuma akwai abokin tiritiri shi ma wanda baya gajiyawa, Comrade AA Haruna Ayagi. Barka da shigowa.
To, Hajiya Asma'u, barka.
Shugaba daga mai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa.
Ya al'amura, ya harkoki?
Wallahi alhamdulillah, ya karatu, ya aka kujiba kujiban rayuwa?
Gashi na ana ta tai.
To Allah ya sa mu dace.
Da alfarma annabi.
To sannan a gefe guda kuma muna tare da shi kansa Malam Salihu Sani Mai Nage, wanda shi ma yana cikin wannan shiri mai albarka.
To, jama'a assalamu alaikum warahmatullah, da fatan mun tashi lafiya, Allah ya sada mu da alkhairin wannan rana.
Amin amin malam. To akwai mai gayya uban tafiya, shi ma nan gaba kaɗan Allah ya da za a ji mu kai tsaye tare da shi. To kafin mu je ga malam, comrade, Mu kalli wannan yanayi da ake ciki, duk da dai mun yi bayanin an yi, an yi, an yi, kai ma na ji kai bayani da yawa a kafofin sada zumunta da kuma irin shawarwari da aka ba da.
Na. Na.
Daga wancan lokacin zuwa wannan lokaci, tunda mu al'umma muke kalla da kuma kare haƙƙinsu, wanda kuma mun ga cewa a cikin irin wannan yanayi da ake ciki akwai inda suke cutar al'umma. A ɓangaren ku na masu kare haƙƙin al'umma, wani irin abu kuke yi a irin waɗannan abubuwan da ake samu na cinikayyar kuɗi? Dan shi za mu kalla gaskiya, tunda abin shi ne ke damun mutane. A ce kana da kuɗi, a ce dole sai ka ƙara kuɗi za a baka kuɗi.
Wallahi tallahi.
To wannan shine gaskiya abin da ya fi damun mutane yanzu, saboda in ka je wani lokacin za ka yi transfer ɗin nan, idan ta ƙi za ka ga wasu ma a gefen ka suna cewa to suna da ɗan cash, to za ka ba su, ai ya zama cinikayya ma.
Wallahi.
Wanda mun ji wato gwamnatin ba ta ɗauki mataki akan waɗanda suka ce ba su karɓi tsofaffin kuɗi ba.
Abu ne mai kyau.
Wanda ake cewa za a rufe shaguna, to duk wanda aka samu da waɗannan abubuwan. To a matsayin ku na masu kare haƙƙin ɗan adam, wani mataki ku ya ɗauka in kun ga waɗannan abubuwan suna faruwa?
Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato wannan abu da ya riga ya faru, kowa yana faɗa kuma haka ne, abu ne mai kyau canjin kuɗi. To amma matsalar take faruwa shine waɗanda suke gudanar da doka su ne matsalar take faruwa daga gare su. Ma'ana shine ita gwamnati, tunda gwamnati kashi uku ne. Akwai ɓangaren judiciary, akwai ɓangaren legislative, akwai ɓangaren executive. To su ɓangaren executive ɗin su suke cewa a yi. To ita kuma ɓangaren a yi ɗin, to sai a ga ta wacce siga suka faɗa a yi ɗin, shine su kuma 'yan majalisu za su kalla. Kin ga dai wannan canji doka ta bayar a yi, kuma abu ne mai kyau in an bi tsarin da ya kamata a bi. To dokar da ta kafa ita kanta CBN ɗin, to bata ce ga adadin lokacin da za a tsaya ba za a kuma karɓa kuɗi ba. Ba ta ce haka ba kwata-kwata. Dokar ta ba da dama ne na cewa duk lokacin da ka tarkato kuɗinka ka tafi, to bankinka za ka tafi, shine Central Bank da yake jihar Kano da wa'ansu jihohi daban. Duk ragowar bankuna in ban da Central Bank ba na Kano ba ne, ba na Najeriya ba ne. Banki ne na commercial. Su daman 'yan kasuwa ne, inda suke so haka za su kasa su kwashi abinsu. To amma doka ta ce in kuɗi ya zo, yanzu misali a lokacin da aka ce ai wannan canji, an firgita mutane. To su kuma mutane wani zubin ba sa yarda da wannan abu ya faru, mu nemo masana doka man su gaya mana me ma doka ta ce akan abin kwata-kwata. Kin ga tun farko za a ɗau mataki. To kai a lokacin in ka zo ka ce za ka yi ta ƙoƙarin faɗakarwa, gani za a yi ma baka da hankali ko baka da kuɗin. To amma doka bata ce ga adadin lokaci ba. Ta yadda a yi canji, amma abin da ta nuna shine cewa in za a shekara ɗaya, to in kai 2,000 ne da kai, wannan yana 3,000, wannan 4,000, to a unguwar za ku iya haɗawa mutum ɗaya tarkata kuɗin, sai ku kwasi kuɗin, sai ku tafi Central Bank, sai ku je ku ce to ga kuɗin ku kun kawo sanda ake canji ba ku samu dama ba. Dole ne su karɓa, wajibi ne su karɓi wannan kuɗi. In ba su karɓa ba ku za ku iya kai su kotu kuma a bi muku haƙƙin ku na wa'annan lokuta da kuka wahala da kanku. To mu kin san Kano ba mu cika san asara ba, ba ma kowa yake santa ba. Kuma mu cika san juriya wajen neman haƙƙi ba, abin da yake cutar mu kenan. Dan da na aka kwashi tsofaffin kuɗi gaba ɗaya, zaka gani har rigima ake a banki, wani ya tasa kuɗin a gaba yana jiran a mai canji. To hakan ta janyo duk tsofaffin kuɗin hannuwan namu suka tafi banki, banki ta riƙe, ita kuma can bata ba da isassun da za su yi ba. To a san da wani yake cikin wahala.
Sannan wani kuma yake buɗe ɓangaren da yake tunani samu ne. In kika kula yanzu ko ɓangaren da ya shafi POS, inda an so abin da ake so a so, kwata-kwata shi gwamnan banki bai shirya ba ne. Inda ya shirya, wa'annan commercial banks da ake da su, ai suna da wa'anda ake kiransu masu POS.
Haka.
Agent ne. To da tashin farko kafin ma al'umma su je su fara karɓar canji, sai su kirawo duk wa'annan POS din, sai su tila musu kuɗaɗe sababbi a hannunsu.
Gaskiya ne.
To kaga za ma su sanar cewa duk wanda yake so ya canza tsohon kuɗinsa ya tafi kusa da mai POS. Shikenan, kana kwance zaka tashi ko da safe ko da daddare ka je ke canjin ka, tunda sun yarda da su, duk agent ɗinsu ne. Ba su yi haka ba. Sannan sai kuma maimakon su ce a'a a saki kuɗin nan a kanta, nan ma sai zama abun faɗa, abun ɓacin rai da baƙin ciki. Ka je banki, maimakon a baka sabon kuɗi sai dai a baka matattun kuɗi, ana ma wai roƙonka ka karɓa. To shi Central Bank governor sai ya amfani da me ya san zuciyar shi take bashi oho, amma ba doka ya bi ba. Dokar da ta ce a yi ba ita ya bi ba, ya ɗan waskace daga inda ya bi. To kuma laifuffukan da suka faru ɓangare biyu ne. Su 'yan majalisu suke dokan nan. Da kuka yi dokan nan, sashin da yake magana na 23 cikin baka, ai yana magana ne akan cewa wannan kuɗi ba adadin lokacin da za a ce an yanke su. A'a, sai dai ka ɗau kuɗin ka je ka kai wa Central Bank, ita kuma ta karɓa ta baka sabo ko ta zuba ma lambobinka a cikin wayar ka ga kuɗin sun shiga. To maimakon su 'yan majalisu da haka ta faru su ɗauko dokar su kalle ta, in ma gyara ne su yi mata gyara dan al'umma su samu sauƙi, ba su ba. Su ma abin bai so ma taɓa su ba. Yanzu inda ba zaɓe aka taho ba, wannan abin 'yan majalisu hankalinsu ba zai kai kai ba da gwamnoni ba zai kai kai ba. Dalili shine ai a cikin gwamnonin wani ya fito ya faɗi a cikinsu akwai wanda ya karɓi maƙudan kuɗin nan, kuma ina da tabbacin cewa yawancinsu tunda an ce sababbin kuɗi to za su karɓi nasu ne ta hanyar da ba a zata ba. Idan ana nufin wannan abu dan talaka ne, to talaka fa shi zai ta wahala. In dan masu kuɗin ne ko 'yan siyasa ana zaton ko za su ci lokacin zaɓe yayi za a amfani da kuɗi a komai, wannan sun nisa, sai dai haƙura a ƙyale su.
Haka.
Tunda suka kai gabar wannan sanata ne, wannan ɗan majalisa ne, wannan waye, wannan waye, to hanyoyin da za su bi su samu kuɗaɗensu, to dole abu wannan hanyoyi a samu wannan kuɗaɗe. Talaka dai shi zai ta wahala, shi yake azabtuwa, shi yake takuruwa, wanda an kai ta kai ta kawo da kuɗinka. Yanzu wani abun mamaki da na gani sai ya zama ishara, domin ni na ce wannan abun ɓangare biyu ya zama ishara. Farko ya sa waɗansu tawakkali su sanya babu take.
Gaskiya ne.
Ya sa, domin ni na ga mai kuɗin da ya fi ƙarfin miliyan 50, amma wallahi ya buga ya raya a jiwonsa ba 2,000 canji da zai iya amfani da ita.
Kaga rayuwa
2,000 rak babu, ya rasa inda zai yaci da wai daman haka ake ji.
Ah, to.
To kin ga anan ya zama mai ishara anan kenan. Amma fa ba daidai bane yadda aka ba aka azabtar da shi, tunda da kuɗaɗensa a account bai kamata a ringa wahalar shi ba. Sai kuma ya buɗe wani fili na sai a zo a ringa ma bogi na alert, shi ma nan a ringa karɓo an su kuɗaɗe, domin akwai mutane a gefe su suna da basira, duk sanda aka shiga kunci sannan su kuma suke neman mafita. In banda malamai sun ta magana, kuɗin naka zaka kai kuma a ƙara ma wani kuɗi don ka karɓi canji. To wannan wace irin rayuwa aka shiga haka? Sai ake tunanin wai an yi dan talaka ne, dan mai kuɗi ne kada a amfani da kuɗi a karɓa kuɗaɗe a hannun jama'a. Ba a yi la'akari, kullum ina faɗa, 'yan aiken nan da suke kiran kansu 'yan aike su ne 'yan majalisar tarayya da kuma sanatoci, sun ce su 'yan aike ne. To me suka je yi dokoki? To dokar CBN ga abin da ta ce, me kun su dawo gida su ce al'umma ya kuke? Kuma a duk duniya ba inda sanda za a yi abu kawai za a yi shi gaba gadi. Domin kullum ni ina ganin yadda ake yin abin gaba gadi, uwa sa kayanka mota ne. Za ka yi tafiya duk inda aka ce sa kayanka, ƙoƙari kake ka sa kayanka. In ban da haka, meye dalilin da yasa za a yi wannan abu ba a zo an ji koke-koken jama'a ba?
Haka.
Mun yadda doka ta ba da dama, to amma me ya kamata a zo a ji koke-koken jama'a, a ji me jama'a suke so su ce, tunda wa'annan 'yan aiken da sanatocin da rep ɗin su ya kamata su zo su zauna da al'umma.
Haka.
Kuma a ka'ida a duk duniya in za a yi canjin kuɗi, kyala tsofaffin ake suna shiga ana riƙe su, ba a bari su fito.
Yanzu misali kwamaratin da misali duk wannan abin da muke ta yi, kamar yadda ake tura wasiƙa aka ce bayan daban gaisuwa, kamar gabar da muke kanta ta hada-hada ciniki da ake yi na siye da siyarwa. Misali akwai a matsayinku na masu ɗaukar haƙƙin, misali masu kare haƙƙin ɗan adam, idan an cutar da mutum ko ta wani hali, kukan shiga domin ƙwato masa haƙƙinsa. Akwai wani abu da kuke idan kun yi kicibis da wayannan irin mutanen?
Abin da muke yi ɗayan biyu ne, mu doka kullum muke kallo, kin sani. Zaman doka muke. Shine kamar kika ji inda na faɗa. Mu wayewa kuma da al'umma kai. Abin da muka fara da aka shiga wannan kuncin, muka ga ana cutar da al'umma. Sai muka soma abin da ake cewa wai kamar town hall meeting, in ji Bature. Taron haɗuwa da al'umma don faɗakar da su. Su gane cewa in ma kana da ƙananan, ka daina tada hankalinka, tsofaffin. Doka ga abin da ta ce. To sai aka so mu gano haka. Sai kuma ya zamana su kuma mutanenmu na lunguna masu karɓar 10, 20, 30, 40, su ma sai suka fito da nasu tsarfar na cewa ba za su karɓi kuɗin ba. Sai ka ga mutum yana so ya ci abinci sai dai ya zauna da yunwa. To nan ma muka dinga koke-koke, shine ba kika ji wa'ansu daga gwamnoni sun soma ɗaukar ragama, suna ɗaukar mataki akan abubuwa.
Akwai wasu katafaren shaguna da ake tunanin cewa a da idan ka je kai cinikin 100,000, ɗarin za ka sa ka ba da katin ka su cire. Amma yanzu sun shigo da wata tsarfa cewa sai ka ƙara musu suma. Me dalilin ƙarawa? Kun samu labarin?
Na ni na ma shiga ciki. Na je kanti na yi siyayya, an ce sai na biya kuɗin POS da aka cire mu.
Kuma da ana cire ma.
Da kuma ana cire lami lafiya. Na je na ko yanzu da zan sha mai. Da na je na ce gashi abin na 5,000, sai aka ce za a cire 50,000. Na ce ta mece ce kuma?
50?
Eh, na ce ta mece ce kuma? Wai naira sorry, Naira
Naira 50. 50, ban 5,000.
Sorry. Sai na ce ta mece ce kuma? Sai aka ce ta kuɗin POS. Na ce ah, nan ba gidan mai ba ne ba, daman ba haka ake ba. Na ce Allah hora abin siya. Kawai abin da na ce ke.
Ka bar su kai ka.
Saboda an shiga wani yanayi na gaya miki. Kuma su kansu masu POS in kika kula, an baka kuɗi da yawa a baka 3,000. Kuma 3,000 kowace a ɗari ɗari ake cazata.
Akwai mutumin da ya ce min yayi tafiya ya je wata jiha shi ma. Sun je za su ɗauko wasu kaya, dama a ka'idan za su ɗauko kayan suna biyan wannan kuɗin. To suka je biyan wannan kuɗin sai aka ce musu wannan kuɗin dole kashi za su ba da. Kuma sannan sai sun ba da dubu a miliyan 2 ne kuɗin. Kowace miliyan 1 sai sun ba da 100,000 a kai. Da haka sai da suka ba da 2,200,000 tukunna suka karɓi wannan kayan, wanda wataƙila ma kayan suka zo ba lallai su samu ribar da ake so. Wani ɗan kasuwa ne za a ce zai buga sana'a a yau a ce samu ribar 200,000, ba za a ce babu ba. Amma a halin da ake ciki kaga ai an shiga masifa.
To ai kamar yadda na gaya miki ne, waɗansu wannan damammakin mutanen mu ma muna taimakawa. Ta inda ana cikin wani kunci a ƙara shiga kunci. Su suke amfani da wannan damar yanzu saboda Allah, ai da 1,000 ne in an fitar ma ake cewa 100. Ko abin nan 10,000 ake cewa ma 100. To yanzu 1,000 naira 100, 3,000 300.
Kaga kaga idan 10 zaka cire fa.
wani wajen haka To ka gani sai ya zama cewa wannan matsala an shige ta. Kuma yanzu kin san an koyi rowa.
To shi an bige da wannan ba?
Rowa yanzu ta zo, daman neman mafita ake. Da ka ce kaza sai ya ce to ai ka san kuɗi sun koma nambobi.
Ba wannan.
Almajirai har tausayi suka ban wata baiwa Allah jiya da ta zo zama kawai ne a gindin bishiya kusa da ofis ina tana kuka. Ta ce kukan mai take? Ta ce wala ganin tun safa yamma kwabo ban samu ba, kuma ban ci abinci ba, ban kaza ba, ban kaza ba. Na ce to wannan canjin ne kuma kun ji inda ya zo. To kin ga wannan duk matsala yanzu sadaka ba kowa yake yin ta ba. Tunda da ɗan canjin da kake zubawa a gaban motarka in ka tsaya ka ɗauka ka bayar dan Allah ya kare ka, yanzu babu. Su kuma yanzu masu adaidaita sau, yanzu wata mata ce baiwa Allah da abin ya ban haushi cewa ne ɗauka ta shata nawa za a bata zuwa inda za a kai ta. Gata da juna biyu, gata na hango ta daga cikin ofis ta fi awa 2. Duk wanda ta tsaya in ta ce transfer sai ya ce a'a sai cash. Duk wanda ta tsaya in ce transfer sai ya ce a'a sai cash. Sai na ce kaga wa Allah har yanzu tana me ya matsalar ki ne ki? Tace wallahi duk wanda nace zan yi wa transfer sai ya ce a'a sai dai cash. Ni kuma wallahi ban da ko kwabo in ban da wannan. Kuma za ta tafi sabuwar gandu. Haka dole na ce mutumin nan zo nawa za a baka shata ka kai ta.
Wato kwamarar hankali na bai ƙara tashi ba sai da na ziyarci wani kanti da ake hada-hada ta awo na abinci. Gaskiya hankali na ya tashi. Wato abin da ya faru shine mata da suka dinka zuwa, matan aure ne suka zo, wallahi abin ya tsorata ni. Idan ka zo misali zaka duk da cewa ka san irin waɗannan abubuwan, wani yana shiga rigar wani abun, idan wani abu ya zo dama yana so ya kaza sai ya shiga. Amma dai in ka ga abin a zahirance ka san cewa akwai tausayawa. Ciniki ake, amma na zo na ga mutane, wata mata ta zo ta ce a bata shinkafa gwangwani ɗaya dan Allah ya bata waken naira 30. Wake fa na naira 30. Wato duka cinikin Duka cinikin bai wuce na 300 irin uku ba ko wani abu, kuma ta taho da zugar 'ya'ya. Can kuma sai ga wata budurwa ita ma ta zo tana ta nuku-nuku dai. Wato idan ka dan sauke wancan, sai wannan ya bujiro, sai wannan ya zo. Haka ne ta ganin abubuwa, ne ta ganin abubuwa. Kuka ga akwai wanda naga an masa awo, ya ce a zuba masa wai kwano ɗaya da rabi da gwangwani da wa irin abubuwan na ka gane na abin tausayi wallahi kwamarin. Daga bisani ma da aka yi masa lissafi, wallahi sai da aka rage.
To
Aka yi rage-rage har sai da aka je kuɗin, kuma daga ƙarshe aka zo ma wasu ga transfer an yi, ga abincin an zuba gashi, amma kuɗi bai je ba. Sun yi zaman, sun yi zaman, sun gaji, sun tafi.
Hajiya Asma'u, wani ɓangare biyu yanzu ni birni ne uwa ba su da tausayi.
Gaskiya.
Ko kuma me dalili oho. Masu kuɗin mu suna da hali. Yau masu kuɗin mu a unguwannin mu da aka shiga wannan kangin, ko da shinkafar ce ko ya kamalance shinkafar, su ɗauko su ringa auna suna taimaka al'umma mana. Domin yanzu ga kuɗin, kuma kuɗin sun zama nambobi, kai transfer ka zauna kai ta jiran transfer, ai ta rikici. Yanzu fitowar da na yi, akwai bankin da na fice wajen ƙofar ruwa, dan ba ake an tura kuɗi, kuɗi ba su tafi ba, zai ɗauka ya ce ba zai ɗauka ba, shi kuma ya ce wallahi ba zai bashi ba. Ake ta dambe saboda bai ga zahiri ba. Masu kuɗin mu lokaci yayi, don wannan ya fi corona. Wannan halin da ake ciki wallahi ya fi corona. Sanda ake da corona akwai kuɗi a hannu, kuma ana ware wata rana da za a je a hada-hadar siyayya uwa kasuwa, ba ni gishiri in baka manda. To yanzu an shiga wani yanayi, masu kuɗin mu ku taimaka ku fito da abinci. Kamar inda na ji gwamnati ta yi nata ƙoƙarin, Allah saka mata da alheri. To kuma masu kuɗi ku fito a lunguna ku kalli al'umma, halin da ake Ko dan ko dafaffe ne ku ringa dafawa kuna aika makota wanda ba in ma ba za ku ba su dan nan ba, to ku dafa ku sa a yi.
tunda akwai masu nannigin abinci.
Akwai wanda wallahi daga nan har a gama zaɓen nan yana da halin da zai ci da mutum sama da 1000, kuma dafaffe kuma mai kyau. Amma sun shiru su ma sun gum, saboda sun yi mu'amala da bankunan su, sun kama musu sababbin nan sun ɓoye. Za ki ga ƴaƴansu ba sa wahala, za ki ga ƴaƴan masu kuɗi ba sa fasa zuwa makaranta, amma ƴaƴan talaka ƴan uwanmu ga su nan a zuba a titi, tafiya suke a ƙasa, so da babu canjin da za a bayar yara su je makaranta.
To bari mu karɓi saƙon talla.
Building and Design.
Da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu fito ku sai da tashar don mu karuwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zane zana da ban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa.
To madalla, barkanmu da dawa cikin shirin wannan rayuwa kai tsaye, inda muke tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa don ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma kamar yadda aka sani, a daidai wannan lokaci muna mai farin cikin gabatar muku da uba jigo, uban tafiya, Dakta Malam Nazirat ya tsaye. Barka da shigowa. Dama mun ce uban gayya yana nan tafi.
To ‘'yan uwa wanda suke tare da wannan makaranta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To bari mu koma ga Malam Salihu. A ka ji bayani da ya gabata, kuma kamar yadda muka kira ku a cikin wannan zama domin a tattauna, ƙara nusantar da al'umma akan abin da ya shafi hada-hada da cinikin kuɗi da ake, irin yadda abubuwan suke a mahangar addini da yadda suke kawo rudani da tashin hankali a cikin al'umma. Ban san me za ka ce ba.
Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To alhamdulillah, Haji Asma'u, a wannan hali da ake ciki, a muna wa Allah godiya, domin kuwa shine zamani, kuma Allah shi yake kawo komai a cikin zamani. To amma duba da yanda halin da aka tsinci kai ba a shirya ba, Allah ya jarrabe mu da shi, to muna raja'in yayi tana kusa. Kuma wannan yanayi da ake ciki, idan mun kalle shi za mu ga masana sun gama bayani cewa wato cashless policy abu ne mai kyau. To amma hanyoyin da yanzu muka tsinci kanmu a ƙasanmu da za a bi a samar da yadda talaka za mu samu sauƙin rayuwa shine ba a yi ba. To idan mun duba za mu ga cewa a al'umma Wato an shiga cikin hali mawuyaci da kuma malamai da masana sun fito suna taiwa jama'a faɗakarwa akan wannan hali da wasu suke amfani da shi domin su gallaza 'yan uwa. To ba abin da zai ƙara sai musiba da tashin hankali. Duk musulmi ya san cewa riba Allah ya haramta ta ta kowace irin fuska, domin in koma Alƙur'ani za mu ga ayoyin cikin Suratul Baqara sun yi bayani akan narko da azaba da Allah ya tanadi ga mutanen da suka ɗauki riba ita ce abokin rayuwarsu.
Haka.
Kamar da Ubangiji ke faɗi, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wazaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fazanu bi harbin minallahi wa rasulihi, wa in tubtum falakum ru'usi amwalakum la tazlimuna wa la tuzlamun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku faji tsoron Allah. Kama ana cewa akan me? Ai shi musulmi kullum a cikin tsoron, to akan gaba ta riba ku kiyaye Allah, ku ƙyale abin da yake na lamarin riba. Malamai suka ce riba tana da categories, tana da fuskoki sama da 73. Classification ɗinta da categories ɗin da take da shi da branches da take da shi kala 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 ya kai guda 73, kamar da Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Akwai abubuwan da mutane suna rainawa, amma wuta ce, riba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi Hajjatul Wada'i, kamar da Ibn Abbas ya ke faɗi cewa wannan suna cikin ayoyin kusan na ƙarshe da suka sauka. Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi a hajin bankwana yayi doguwar huɗuba. Daga cikin huɗubar da yi ya ce Allah ya haramta riba. Ya ce farkon ribar da aka fara sariyar da ita Allah ya haramta ta ita ce riba Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas bin Abdul Muttalib. To shi Abbas bin Abdul Muttalib attajiri ne a jahiliya. So ya zama cewa idan zai baka kaya ko in zai baka kuɗi sai ya ƙara ma wani abu. Kamar yanzu halin da mutanen mu suka tsinci kai, cewa za ka karɓi 10,000, sai a ce a 10,000 nan kan dukkanin 1,000 sai an cire ₦100 ko 200. Kaga wannan zalunci ne. Annabi sallam ya ce to wannan Allah ya haramta shi kuma haramun ne. Da haka duk mutanen da suke cinikin kuɗi da kuɗi na fuskar zalunci, to su sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba abin da ake musu umarni da shi illa sun ƙulla yaƙi tsakaninsu da mahalicci. Shine malamai suka ce tana da matsaloli da duk wanda ya durfana akan neman ta zai jefa kansa a tashin hankali. Daga cikin yaƙin da zai yi tsakaninsa da Allah shine Allah zai jarrabe shi da gobara a kasuwancinsa. Kaji an ce ha kawai gobara ta tashi ta ƙone shaguna, ta bi wannan shagon ta ƙone, ta bi wannan shagon ta ƙone. Daga ciki suka ce za a tafi da barakatin nasli, zuriyar mutum ta tarwatse ta lalace, a samu 'yan daba, a samu 'yan shaye-shaye, a samu 'yan daudu, a samu karuwai, zuriya ka gaba ɗaya mai kyau. Saboda mai cin riba da ya kwallafa kansa sai ya zalunci al'umma ta hanyar riba. Daga ciki aka ce za a jarrabe shi da rashin jin nutsuwar daɗin kuɗin.
Ga kuɗin dai amma ba za su daɗi ba.
Ga kuɗin amma bai da daɗin su. Za ka gan shi gashi neat, amma da za ka tambaye shi zai gaya ma bala'in da yake ciki, wallahi kai ne kake ganin sa kama a daɗi. Daga ciki za a jarrabe shi da rashin fidda zakka, ba zai iya ba, ba zai ma za ka attajirin da yake ba zai fidda zakka ba, to akwai rurrubin, akwai burbushin riba a cikin dukiyarsa. Amma in har babu ita, to insha Allah lokacin da Allah zai wanke zuciyarsa ya ji nishaɗi yake shekarar ta ya fitar, bai ma sani ba. Daga ciki malamai suka ce kamar da sai da Abu Huraira ya kawo hadisi wanda Bukhari da Muslim suka fitar cewa akwai wani zamani da zai zo mutane, ya ti alan nasi zamanun ya akuluna riba. Akwai wani zamani da zai zo mutane, mafi yawan mutanen zamanin sai sun dinga cin riba. Sai aka tambayi sai na Abu Huraira, ah, duk mutane sai sun cin riba? Sai ce a in wani bai ci ba ƙurarta sai ta taɓa shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In wani bai ci ba yasibuhu gubaruha, ƙurarta sai ta taɓa shi. Ne wannan halin da muke ciki. Shine daga cikin hanyoyin shine an fahimci baka da yinda za ka yi, Kana so ka auni rabin kwanon shinkafa, kana so ka je ka auni kwano biyu, kwano uku ka kai gida, kana da kuɗin ka gashi a POS, ka rasa yanda za ka yi. Sai a zo a ce a sai ka ba da wani kuɗi wanda yake kusan rabin abin da yake ba gaira ba dalili, saboda kai kuma baka so ba yanda za ka yi, sai ka miƙa. To kaga ta taɓa ka. Don haka muna kira ga al'umma su kalli cewa mu fa musulmi ne, kuma Allah ba da wasa yake ba. Idan ba mu canja ba, shi fa Allah ba zai canja ba. Mu sauƙaƙa kanmu. Daga ciki masana suka ce bayan musibin akwai fari. Shi ko fari kala biyu ne. Wasu na zaton a daina ruwa shine fari. Ba shi kaɗai ne fari ba. Fari kala kala ne, shi ma yana da categories. Daga cikin kashe-kashen fari shine wato tafi da albarkar abin da ake samu. Mutum ɗaya ya ja mutane miliyan.
Masifa.
Wace irin tafi da albarka?
Ina kuma ga mutanen da suka yi dandazo akan abin.
Kaga mutum Alhaji Tijjani ya samu manyan kuɗi, amma ɗan lokaci kaɗan ya koma talaka.
fiye da mutum ɗaya.
Wanda zaka ga gasu dakta su ne yammu a cikin gari, zaka ga dattijo ya rayu da kuɗi, ya tsufa da kuɗi, ya mutu da kuɗi, bayansa ta gada. Da an san sa a cikin garin nan, wanda zaka ji an ce ai tsohon attajiri ne da talaka yake cin abinci, ga fidda zakka, ga aurar da 'ya'yan talaka, ga waye ga waye, har zuriyarsa talauci bata taɓa su ba. Amma mutum ka gan shi ya samu miliyan 100 kaza ya koma zero. To wannan shine fari na aljihu. Da haka waɗannan mutane muna kira da gwamnati. Gwamnati ita ce uwar kowa, a ci gaba da ɗaukan mataki akan duk mutumin da ya mai da shi cewa wannan halin da al'umma suke ciki shine halin da ya ga ya samu wani weapon da zai sari 'yan uwansa, da zai yanki jinin 'yan uwansa, da zai zuƙi jininsu, ya yanki namansu domin ya tara abin duniya. Muna kira ga hukuma, kuma alhamdulillah muna ƙara wato shugabanninmu na jihar Kano godiya akan mun samu labari akwai irin waɗannan manya-manyan shaguna da ake cewa ma ba za a karɓi tsohon kuɗi ba, ta sa mataki akan su an rufe su. Da wasu daga gidajen mai da za ka je da kuɗin ka tsoho a ce wai ba za a karɓa ba, bayan ga su kuma da masana doka a satin nan da ya gabata ana ta fashin baki akan cewa daga nan har shekara 30 kana da iko ka tattara tsohon kuɗinka ka gai CBN ta jihar da kake. Da haka ba wani dalili. Don haka muna kira ga al'umma su duba wannan lamari, su duba Allah. Sannan zamani dama yana ɗauke da wani abu. A ka'idar zamani yana tafiya ne daga daɗi zuwa wahala, daga wahala zuwa daɗi.
Sai an juya.
Isa Hariri haka yake ai. Shehu Hariri a mukamarsa ya ce ya sarifan annil mawadda wa zaman lahu suruhu.
Yau da gobe.
Ai shi zamani daman cancanja ne shi.
Ya zo da ɗaci, ya zo da zaƙi.
Haka ya zo da sanyi, ya zo da zafi, ya zo da daɗi, ya zo da ɗaci, ya zo da farin ciki, ya zo da damuwa, ya zo da lafiya, ya zo da rashin lafiya. Shi ne wani masani ya ce latai a san inda nuwa, kar ka ɗauke hankalinka da ɗauke haso ga lokacin da farmake-farmakai suka faɗo kanka ka dinga tunanin Allah ba zai kama ba mafita ba, domin fa kamsa mumin habba sun majara nasimin wankalam. Duk inda ka ji iska mai zafi ta kaɗa, to ka ɗan ƙara haƙuri kaɗan, za ka ji mai sanyi ta kaɗa.
Mai sanyi za ta ƙara.
Yanzu dakta yake mana albishir, ya ce in Allah yadda nan da bayan zaɓe kaɗan wannan yanayin Allah da zai wuce.
To Allah ya sa mu dace. Malam Sani, ina ga bari mu ba dakta dama.
Sannan wani masani bari in ƙarasa baiti ya ce yake cewa ni attajiri ne, ya ga layin baukun an fakari ya ni attajiri, amma yanzu gashi huntu ya same ni.
Na'am.
Ka san huntu wala Tijani, mutumin da yake sa filters yake yawo, yau gashi ya koma da tsohon yadinsa tiyubu a tattare, ko guga baya samu.
Ya shiga zamani.
Ya taba shi.
Ya taɓa shi.
Saboda haka muna kira ga al'umma su duba wannan hali da Allah su yi haƙuri. Insha Allah mu ci gaba da addu'a, a ci gaba da kiyamun laili, a ci gaba da yin addu'o'i lokacin sallah. Wannan zamanin Allah yadda zai zama nan gaba kaɗan ya wuce insha Allah. Assalamu.
To Allah ya sa mu dace. Malam Salihu Sani mai nage kai tsaye kenan. Malam, ga lokaci, duk da dai mun gama za mu zo mu ci gaba da shirin a bayan fage gobe mu kawo muku shi kai tsaye. Ban san dakta Me zaka ce ba daga ɓangaren ka, saboda duk ƴaƴan naka mukarraban naka duk gaba ɗaya muna jiran ka, kai ne uban tafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah da muka samu kanmu a wannan makaranta babba wacce masu sauraro na tabbata insha Allah suna tare da mu, kuma abin da suka ji to muna so su sanarwa sauran raguwar 'yan uwa. A wannan hali da muka samu kanmu kullum a duk tsananin da kake, kamar yadda malam ya kai mana bayani yanzu, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, shine babban albishir din da muka bayar. Insha Allahu nan gaba kaɗan wannan al'amarin zai warware. Kuma na sha faɗa a cikin su waɗanda suke wannan harka ta matsi ko kuma ce masu harkar kuɗin nan, mu sani cewa kamar da malam faɗa, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, duk abin da Allah ya haramta to ka guje shi. A wannan gidan rediyo namu mai albarka, a wannan babban makaranta, na taɓa ba da tarihin wani mai arziki wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa shi a aljanna. Aikinsa shine kawai a wurin cinikayyarsa yana sauƙaƙawa bayansa, yana sauƙaƙawa bayan Allah ta hanyar kamar yanzu wannan abinci da ake zuwa a ce za a siya, kamar yadda muka yi magana da kwamarar, ya kamata a ce masu kuɗin nan sun taimaka su ɗebo abin da Allah ya hore musu, su taimaka wajen baiwa mutane ɗanyen abincin, su taimaka wajen baiwa mutane dafaffen abincin, domin a samu sauƙin wannan hayaniya da muke ciki ta rashin kash a hannu, wanda alhamdulillahi na tabbatar idan muka duba za mu ga cewa Allah tabaraka wa ta'ala idan muka dukufa akai zai taimake mu. Sannan mu koma mu istighfari, sannan mu koma kan hanya madaidaiciya. Wa Allah istaqamu ala dariqati ma'an gadakan, haka Allah ya ce. Da za mu zo mu dawo kan hanya daidai, duk mu kalli halin mu, kowa alaikum anfusakum, kowa ya caje kansa, me yake faruwa ne? To ya kamata mu duba, za mu ga cewa Allah zai ta kawo mana arzikin. Kuma inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Me yake faruwa? Mu dawo mu yi cikin ɗin kanmu, me muka yi wa Ubangiji? To mu yi istighfari. Allah subhanahu wata'ala ka kafarta mana duk kurakuran mu. Sannan irin matsalolin mu na hasada, bakin ciki, kyashi, mugunta, rashin son wani ya ci gaba, duk mu ɗauke. Manzo Allah sallama a tarihinsa mun ji na hijira a shekara ta biyu sanda ya tafi Madina, ga abin da ya faru, mutanen Madina ya suka karɓe shi. Wasu suna ɗauko dukiyarsu su raba su ba wa musulmai, wasu su ɗauko ba da abin da ya fi daɗin mu'amalar zama da ya wuce iyali. Sai a kawo, sai a ce ka duba wacce ta bi, kai za ka zaɓa ma saboda gata da son musulunci. To yanzu wanda ya wannan kuma suka duba ɗin, to yanzu ka duba yanzu misali an yi sala ce laysal birru walakin albirra. To alhamdulillah, ina so in nuna mana cewa irin wannan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana a cikin tarihi, yadda sahabbai suka yi, yadda mutanen Madina suka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ɗebi dukiyoyinsu suka saki saboda Allah. Idan muka dawo kan wannan turbar, kullum muna faɗa, muna karanta tarihin nan, ana gaya al'umma, amma kuma mun zama a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun.
Shine rigimar.
Mu yanzu muna ta mun ji wannan tarihi, mun ji abubuwa duk gasu, amma kuma mun kasa dabbakawa. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ga mana inna la yuhibbul abda samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, wa samhan idza qada, wa samhan idza qataba. Duk mutumin da idan ya zo zai yi cinikayya, musamman yanzu a wannan halin, ai hali ne da mutum zai shiga aljanna ko kuma ya kai kansa akasin haka ya tafi wuta. Jama'a suna cikin wani matsi, sai kai amfani da wannan dama ka ji wana da wancan tarihi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wanda baya kyautata musu zaton duk yan aljanna ne gaba ɗayan su, saboda bin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin aiki irin nasa. Mu zo mu fito da abin da Allah ya hore mana, mu taimaka mu sai abinci mu babbayar. In mutum ya zo na neman kuɗin ma ɗauki ka bashi. Sannan ina son daɗa tabbatar mana mu sani cewa a cikin wannan tafiyar kar ta zama mana mun zamanto waɗanda muke kasa yin sadaka. Shi yasa za mu yi mitin da kwamarat Da shi ma malam. Almajiran nan da suke yin bara, Hajiya Asma'u.
Haka.
Ni ko ni zan ɗauki nauyi da a buɗe musu account ne.
Gaskiya haka ya
Saboda to ai saboda tunda ba sa samun sadakan nan, idan aka buɗe musu account tunda ana transfer aka samu wani
Aiki jaki.
A daraja.
Wani na je, to ai da ba da ya wuce wannan kuma.
Kara je garin transfer 10 ma a tura ta 100.
A almajiran da sai a samu shugaba kuma sai a samu yan jamca, ma'ana misali yan kwanoni ko rawun rawun inda ake, in aka samu shugabanni na gurin sai a dan samu, in aka samu wanda Allah ya taimake mu a cikin tausayin da al'ummar jihar Kano suke da shi da masu kuɗin mu, sai a je a samu sai a musu transfer.
Gaskiya suna wahala. Wallahi suna
Kuma har yanzu maganar nan da ake yi, kamar da Hajiya Asma'u ta faɗa, har yanzu akwai kuɗin nan kuma suna zagaya.
Suna nan. Suna Sai ka je gidan mai Akwai su.
So kuma na faɗa, ina daɗa faɗa, mu yi amfani da wannan dama mu nema kanmu aljanna.
Sosai.
Mala ya jawo mana aya, kuma da ya jawo mana aya da hadisi, mala ya kawo mana bayanai muhimmai wanda ya kamata su zama izina a kanmu. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ga mana ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaytan. Ai duk yanzu abubuwan da yake faruwa ai khutuwati shaytan ne, huɗu ba ce ta shaytan.
Shine wallahi.
Ka samu kuɗin nan, maimakon ka ci abin da yake halal, duk wanda ya ci halal, mala ya faɗa, zai haifi zuriya mai kyau, Allah zai taimake shi. Kana zaune ma kuɗin sai su zo maka, kuma ka tsufa da kuɗin ka. Amma me amfanin gishirin Andres?
Wallahi mala akwai Hamisu Musa Siri da ya turo min da wani sako, ya ce akwai wasu leburori da suka yi aiki su ma. Wallahi da aka je wajen mai POS sai da ya karɓi 5,000 a cikin kuɗin nasu tukunna.
To me abin tausayawa?
Wanda to kaga
To yanzu irin wannan
Dama waɗansu da dama suke amfani da gaba.
To.
Su ma sai su kasba nasu. Eh, to ina ruwan su?
To shi sa yanzu a cikin wannan hali, dukkanin su hali ne wanda zamu nemi aljanna, mu nema kanmu aljanna. Yanzu akwai wanda wani lokacin ina zaune za su zo cikin taimakon Ubangiji za a kawo mun kashi din. Ni duk wannan abin da ake kullum sai na kashe akalla 50,000 kashi din nake kashewa.
Masha Allah.
Kuma wallahi ba na tashi da zuwa jihar Samau, amma idan suka kawo abin da nake yi saboda kada na wasu yanke ko masu kawo wasu kasa kawo a cikin wannan kashin, duk wanda na yana da yan buƙata sai in ɗauka in bashi.
Allah sai ma
In ma wanda zai transfer ne ma sai ya ce mun daidai da abin da na baka.
Shikenan.
Ko su zo ko ba su zo ba, a ciki sai irin wannan abin sha'awa wanda na basu kashi din na 10,000, sai aka yi transfer ba ta zo ba, sai da kanta ta dawo washe gari suke cewa to malam mun sai abinci da kuɗin nan mun yi ma transfer ba su wani ce ni ban ma sani ba. Ya ce malam wallahi mun maka, bara mu je gurin mai POS mu sako maka. Kaga kai taimako, Allah ya taimaka.
Kuma da masu gidan mai ma za su taimaka.
Allah malam ka dan ja hankali, ina son amfani da wannan dama. Zamanto wanda su kuma masu shagunan ne da ga ana kawo musu kashi din, za su tara kashi din, amma kuma sai su samu akwai masu POS da suke zuwa sai su miƙa musu kuɗin, su kuma sai su ringa mutane wannan ƙarin.
Maimakon su a kasu tunda a unguwar ne su ba su.
Su bayar yau.
To malam ka hada da wannan, me zai hana masu gidajen mai, tunda su suke karɓar cash, su samu mai POS ɗin a gefe, su ringa ba wa su masu da tijariya.
Haka.
Duk mai so ya zo ya ringa karɓa.
To ai wani abu da zai baka mamaki da ya kamata mu a tayu gayyiru ma bi anfusihim da Allah yake faɗa shine an shiga matsalar mai. Maimakon mu dinga taimakawa a buɗe layi sai a je a yi bumburutu a siyo man 1,000 sai a sayan maka 2,000. Dama akwai da baya gidan bumburutu da aka yi wanda dama an ka tafi can ka san me ka je siya. Sannan duk wanda yake black market, sannan duk wanda ya zo ya karɓi kuɗin nan sai ya zo sai an ƙara masa kuɗi sannan zai yi, to bai ci halak ba, ya
Shi ma sai an ƙara
Haji Malam.
saba da waccan faɗin na Ubangiji.
A gurguje malam lokacin ya cika.
Na'am.
Su waɗannan leburori da aka yi magana su kajo ashe a cikin 30,000 ne kuɗin aikinsu aka zari 5,000.
To yanzu mutanen mutumin da ya yi ni yana aiki ka ɗaukar masa wannan, kuma ka ce kana tunanin Ubangiji subhanahu wataala zai maka yadda kake so, ka yaudari kanka. Saboda haka ina kira gare mu baki ɗaya a ƙarshe.
Yanzu ba kasuwa ake jewa a ci.
Cewa mu Allah
Haji Asma'u, wannan abin da ya faru ai ya shiga cikin la tazlimuna wala tuzlamun.
Na?
Gaskiya.
Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, shine ru'usu amwalikum, ka ba mutum haƙƙinsa, kar ka masa abin da ake ce masa fince, mummunan fince.
Zami.
Dan haka wannan abin da mutum ya zo ya yi lebura wanda yake yini yana ɗaukar kankare, kai masa wannan, to in Allah ya yarda duk wanda ya yi wannan shi ma ya san me ya taro.
Wa kasuwa ƙauye fa yanzu ake jewa a ci da cash.
Allah ba zai bari.
Inda za a samu raga-raga a siyayya.
To yanzu me amfanin wannan? Saboda haka a ƙarshe Muna addu'a insha Allah, Allah ya sa wannan shiri jama'a da yawa sun ji shi, sun faɗaka kuma sun shiga cikin hayyacinsu, ya zama to mu kiyaye ihfazillah ya hafazka, ihfazillah tajidu tijahaka.
Amin.
Insha Allah.
Allah subhanahu wataala in ka kare ka'idojinsa, ka tsaya ka yadda da duk abin da yake halak ne zaka nema, Allah zai maka arziki nan kana zo na zai zo sai ka zama malam ladafiya. Ina zo na kawai dukiya ta saukan masa. Saboda haka ina mana godiya ƙwarai da gaske wannan malamai da yan uwa da suka zo suka yi wannan fashin baki, Allah ya saka musu da alkhairi.
To muna godiya.
Wannan gidan rediyo da suka ba da dama, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara taimakon su. Ita kuma Vice Chancellor gaba ɗaya.
Daman BC ce.
Eh, shugabar ba da karatu ta ko ina.
BC ce wallahi.
To wannan ma bana da ake faɗa, anya mu ba mu yadda ba fa. A to ya za a ɗauki suna a ce ba a yanka rago ba, ko an yanka rago?
A nan za mu yanka.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da
To Allah ya sa mu dace. To masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci. Allah ya saka da alkhairi kamar yadda manya-manyan malamai suka yi mana addu'a. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ka ƙara wa annabi daraja, ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka sa mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A madadin yan uwa abokan aiki, musamman waɗanda muka yi tiritiri irin su Tijjani Abubakar Alfindiki da dai sauran su kwamarar da aka shigo da malamanmu da suka shigo suka ba mu gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi, da abokin aiki Aliyu Wali na nan dama, Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM muryar zamani.
Ake shirin.